Bismillahirrahmanirrahim. Lube Bodara kashi na uku. Baba Delu ta ce, "Wannan wani irin biki ne babu abinci? Ke uwa ne, kira min ta Sallah." Wacce aka kira da uwa ne ta ce, "To baba," ta juya da hanzari. Baba ta bi mazaunanta da kallo ta ce, "Wai wa ya ga masaki, me ake banda dariya?" Narkakken tuwon shinkafa da miyar kuɓewa aka yanko a faranti. Ta Sallah ta fito da shi tana faɗin, "Baba, ga abinci, ina jikallen take?" Baba ta washe baki tana faɗin, "Yauwa, sannu ta Sallah, Allah ya sanya alkhairi." Sai da su Lube suka ci suka yi nak sannan suka shiga filin rawa. Da magariba aka kai amarya gidanta a ƙafa da ke babu nisa a tsakaninsu. Baba Delu ta san ba yanzu Lube za ta dawo ba yasa ta tafi gidanta. Su Lube ana zaune da ƙawayen amarya sun cika gidan, a nan za su kwana. Masu samari suka dinga fita zance ƙofar gida. Saurayin Mara ma ya zo, tare da Lube suka fita. Mara duk a tsorace take da Lube, sanin za ta iya sakar musu tusa. Ga hoda duk ta zagwanye ta yi musu dabbare-dabbare a fiska. Sun zauna kamar horo an ƙi wanke ta saboda za a yi zance. Wani yaro ne ya zo wajen da suke ɗauke da leda a hannu ya ce, "Wai gashi a bawa Lube, in ji Tanimu mai rake." Mara ta yi saurin karɓar ledan tana faɗin, "Ka ce masa an gode." Lube ta ɓata rai ta ce, "Kin ga, ba na son irin abin da kike yi min. Me zan yi da Tanimu mai rake? Aikin banza kawai." Ta wuce ta barta da leda a hannu. Musa ya ce, "Kai, Alƙur'an za a yi mata a garin nan. Wato ko Mara, kin ga Lube da kike gani, irin matan nan ne waɗanda ba a yi wa kihiya. Kin san fa irinsu, irin matan nan ne masu." Kai dalla malam saurara, a gabana kake yabon wata banza Lube Bodara? Idan son ta kake yi sai ka fito ka faɗa min, ba wai ka hau wani yabonta ba. Musa ya hau faɗin, "Yi haƙuri Mara. Abin da yake cikin zuciyata na sani, kin san Allah ban san na faɗa ba. Lube, Luben me? Me ake yi da Lube? Ni da nake da farar mace alkyabbar mata, me zan yi da baƙa? Ai ke ta daban ce tauraruwar mata." Sai a lokacin Mara ta sauko yanda ta ji yana ta zuba mata kirari. Tun da ya shigo gidan yake jin ƙamshi daban-daban. Affan ne kaɗai a falon yana wasa da motarsa. Ɗaukan yaron yayi yana masa magana. "Ina momi? Boy." Sai wangala baki yaron yake yana wani murnan ganin abban nasa. "Sannu da zuwa," cewar Humaira wacce ta fito daga cikin ɗaki ta sha kwalliyarta kamar wata sabuwar amarya. "Yauwa, ya gidan?" cewar Zayyat yana kallonta. Dan ta yi masa kyau sosai. Shigar ƙananun kaya ta yi, baƙin wando ta sanya irin roba mai bin jiki ya ɗame ta, baƙa ce. Sai armless wacce hammatanta da rabin breast ɗinta rabi ke waje. Facing cap ɗinsa ta SS ya cire ya ce, "Kin yi kyau my wife." Ta yatsina fuska tana faɗin, "Thanks." Waina da miyar agushi ta zuba masa yana faɗin, Na fara ɗan rarrage aiki ne yau saboda idan zan tafi." Ok, ta ce masa, "Na fara rarrage aiki ne yau saboda idan zan tafi ka samu sauƙi wajen abinci. Na yi cincin da meat pie da dubulan. Na san za su ɗan jima ba su yi komai ba. Idan tafiyar ta matso sai na yi maka sauran ko dear?" Bai ce mata komai ba saboda har ga Allah baya son ta yi nesa da shi. Taimaka masa ta yi ya yi wanka ya yi sallar isha'i. A gida ya hau aiki a kwamfuta. Yana haɗa duk wani abu da ya san za su taimaka masa wajen neman wanda suka zo nema a garin. Har Humaira ta yi bacci bai shigo ɗakin ba kusan 12:30 sannan ya kammala abin da yake yi ya nufi ɗakin. Misalin 2 na dare Humaira ta ji ana lalubarta. Da sauri ta buɗe ido tana faɗin, "Me haka? Me kake yi?" Zayyad ya ce, "Haƙƙina za ki bani." Ya faɗa yana haɗa rai. Sai ta miƙe, "Ni kan gaskiya na gaji, yau tun safe nake faman yi maka aiki a kanka, kuma a ce daren ma ba zan huta ba." Zayyad ya ce, "Ni na saka ki aiki? Ko na ce ki yi aikin da za ki wahala ne? Malama, ki shiga hankalinki." Ganin ya miƙe shi ma yana neman zare Vest ɗin da ke jikinsa. Humaira ta hau ƙunƙuni da maganganu. Wallahi duk me za ka yi, wallahi duk me za ki sai dai ki, amma sai na yi. Mata kike so na hau bi ko me? Ta ce ni da ya fi min sauƙi kam. Ganin bata da hankali ya sa ya shiga lallaɓa ta da ban baki. Dole ta haƙura ta sauko. Zayyad irin mazan nan ne waɗanda ba sa gajiya da wuri. Idan ya fara baya ji baya gani, tun Humaira na taya shi har ta gaji ta fara mitar ita ma ta gaji. Sai da ya samu gamsuwa sannan ya bar ta ta dinga mita tana ganin jarabarsa ta yi yawa, dole ma ta bar masa gidan. Bata jima da bacci ba ya shiga tashinta asuba ta yi. Daga baccin ta tashi ta yi sallah, tana idarwa ta koma bacci. Zayyad na dawowa ya ji ƙari yake buƙata. Sai da suka yi faɗa sannan ya samu kanta, sai kusan 8 ya shirya ya fita don buɗe provision ɗinsa. Humaira ta hau masifa da bala'i don mutum baya gajiya, ni kam komawa zan yi, shi yasa ya damu sai mun taho tare. Na ɗauka aiki zai ɗauke masa hankali, ashe sabon page na iskanci zai buɗe. No wonder yanzu ya fi samun zama, shi yasa abun ya fi yawa kenan. A can ai dole ya je ofis, ga sintiri da yake ta yi, ashe na fi samun sauƙi. Ni kam na shiga uku da jarrababben namiji. Ai dole. A dole ta tashi ta shiga ƙoƙarin haɗa masa breakfast. Ta gama ta shirya Affan ta yi wanka. Kanta ya yi nauyi sosai na rashin wadataccen bacci. 11 o'clock ya dawo don yin breakfast. Muryar Baba Delu suka ji tana yi sallama. Da sauri suka amsa, suna fitowa suka hau yi mata sannu da zuwa gami da faɗin, "Ki shigo mana Baba." Baba Delu ta coge daga soro ta ce, "A'a, daman flask, wato flask kenan, na kawo a buɗe min, zan haɗa yayi. Lube bata kwana a gida ba." Cikin bugawar zuciya Zayyad ya ce, "Bata kwana a gida ba? To ina ta je?" Humaira ma ta saki baki don jin amsa. Baba Delu ta washe baki tana faɗin, "O o o, da ke mun yi biki jiya, a gidan amarya suka kwana, dan an yi buɗar kai, yau za ta dawo. Ku kwantar da hankalinku." Ajiyar zuciya Zayyad ya sauke yana faɗin alhamdulillahi a cikin zuciyarsa. Wallahi har gabana ya faɗi. Na zaci wani abu ne ya same ta, cewar Humaira. Dariya Baba Delu ta yi ta ce, "O o o, Allah mai haɗa ƙauna. Babu abin da zan ce muku wallahi sai godiya. Dan ni duk mai ƙaunar Lube to kuwa kaf duniya bana da kamarsa. Allah ya yi albarka 'ya'yan nan." Amin Baba. Kawo flask ɗin mu je gidan na haɗa miki tea ɗin. Humaira ta faɗa tana ware mayafin abayar da ke kanta. Karɓar flask ɗin ta yi, Baba Delu na ta faman sa mata albarka. Suna fita Zayyad ya koma ya sauya kaya don wandon police ne a jikinsa da belt ɗinsa mai symbol ɗin DSS. Gidan Baba Delu a hargitse, babu abin da ta yi. Humaira ta haɗa mata shayin, ga ɗumamen tuwo ta ɗauko tana faɗin, "Ni fa idan ba ɗumame na ci ba sai in ji kamar ban karya ba. Yo Allah na tuba, dama ruwan kunu da ƙosai ina zai ɗauki bawa." Humaira ce ta ce, "Ko dai ulcer ce da ke Baba, kin yi karin kumallo ɗazu, yanzu yanzu ma ki ce yunwa." Ke ‘yar nan dakata, bana son wannan jaye-jayen naku na 'yan birni. Meye kuma ulcer? Kar ki ƙara jawo min cuta nan ta zamani. Dariya Humaira ta yi tana faɗin, "An daina Baba." Ta miƙe tana faɗin, "Na tafi, sai an jima." Baba Delu ta ce, "A sauka lafiya. A gaishe min da mai gidana da babu tuwo babu cefane." Humaira ta ce, "Kai Baba, bai ki ga aiken da ya kawo miki ba cikin tirela?" Dariya Baba ta yi ta ce, "Na gani kam." Humaira ta fita tana jin daɗin zama da su Baba Delu. Turus ta yi ganin Zayyad tsaye da alama fita zai yi, ta ce, "Ba dai ka gama yin breakfast ɗin ba?" Ya ce, "Shago zan je, kwastoma ne suke jira na, yanzu zan dawo." Ta tsare ƙofar gida tana faɗin, "Ni ban san me yasa ka ɗauki wannan kantin da mahimmanci ba, abinda ko Mu'azu mai gadi ba zai yi ba, sanin ya fi ƙarfin yin trader, amma ka dage a kanta. Abinci ma neman gagara ci yake yi maka." Ganin yadda ranta ya ɓaci ya sa ya tsaya gare ta yana langwaɓar da wuya ya ce, "To banda abinki, Ke da kike shirin tafiya Kano da kike ta faman wannan magana, idan yau kin matsa min na ci, gobe waye zai matsa min? Umaira ta ce, ni dai ma yi maganar daga baya, amma yanzu dan Allah mu je ko tea ne ka sha please. Ta faɗa tana mai haɗa hannayenta irin na 'yan Indiyawan na alamar roƙo. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kai mu.